A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya yan uwa, muna ma junanmu nasiha da amanoni da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Ya kamata mu kiyaye waɗannan amanoni, domin dole ne ya zamanto an tambaye ka akan amanar da aka baka. An baka kiwo, iyalinka kiwo ne a kanka, kuma Allah zai tambaye ka akan kiwon da ya baka. ‘Ya'yanka kiwo ne Allah ya baka, Allah zai tambaye ka akan amanar ‘ya'yanka. Lokacin da mai gida ya tafi neman abinci, ‘ya'yan shi kiwo ne a wajenki ke uwar gida, kuma Allah zai tambaye ki wannan amana. Malamin makaranta da aka ba shi ɗalibai, an ba shi kiwo kuma an ba shi amana, kuma Allah subhanahu wata'ala zai tambaye shi. Mai unguwa, yankin da aka baka amana ne Allah ya baka, kuma Allah zai tambaye ka amanar da ya baka. Dagaci, ɓangaren da Allah ya baka kiwo ne Allah ya baka, kuma Allah zai tambaye ka akan abin da aka baka. Hakimi, mai kai wannan hakimi amana ne Allah ya baka a wannan gurin da kake hakimta. Haka sarki, Allah ya baka amana al'umma, kuma Allah zai tambaye ka. Kansila, Allah ya baka amana wannan al'umma, kuma wallahi Allah zai tambaye ka. Chairman na local government, Allah ya baka amana, ya baka kiwon waɗannan mutanen, ka sani kuma Allah zai tambaye ka. 'Yan majalisu, amanoni ne na al'umma Allah ya baku, kuma ku sani wallahi Allah zai tambaye ku. Gwamnoni na jihohi, Allah ya baku amana, kuma ku sani Allah zai tambaye ku akan amanar da aka baku. Shugaban ƙasa, Allah ya baka amana, kuma ka sani wallahi Allah zai tambaye ka akan amanar da aka baka. Malami mai karantar da addini da na zamani, ku sani Allah zai tambaye ku akan amanonin ɗaliban da aka baku. Limami a masallaci, ka sani amana ne Allah ya baka na jagoranta, kuma Allah zai tambaye ka abin da aka baka amana. Dukkanmu sai Allah ya tambaye mu. Kai kaddara baka da kowa, baka da komi, baka da mata, baka da 'ya'ya, baka jagoranta kowa, kai kanka amanar kanka ne, domin sai Allah ya tambaye ka amanonin ido da baki da hanci da gaɓoɓin da Allah ya baka amana, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka wannan amana da aka baka. ‘Ya'yan uwana, ina jan hankalina, ina jan hankalin musamman iyaye. Idan al'umma ta lalace, ko kuma mutane ko kuma yara suka gurɓace, ina nan a matsayina har yau a ɗan ƙaramin fahimta na da ilimina da nake da shi, ina ɗaura alhakin wato lalacewar yara akan iyaye. Mu iyaye mu ne muke da kaso mai tsoka wajen lalacewar 'ya'yanmu. Allah ba zai kama ka ba akan abin da kai ka yi, iya abin da kake yi, ka yi iya tarbiyya, ka ɗauki nauyin shi, ka kula da cin shi da shanta, ka yi duk abin da za ka yi a kai, to nan ne la'alla ka samu sauƙi a wajen Allah. Amma ku sani wallahi da sakacinka ɗanka ya tafi wuta, kai ma ba za ka sha ba. Da sakacinki ‘ya'yanki su shiga wuta, wallahi ke ma ba za ki sha ba. Da sakacinka matarka ta tafi jahannama, wallahi kai ma ba za ka sha ba. Ya kamata mu yi taka tsantsan da amanan nan. Wannan amana ita ce muke wasa da ita, shi yasa duk muka taru muka tsinci kanmu a cikin halin da muke ciki. Kar mu zargi kowa, mu fara zargar kanmu. Kowa ya duba mu'amalarsa da yanda yake ɗabi'antuwa da kuma yanda yake wato tafiyar da al'amuran shi tsakanin shi da Allah subhanahu wata'ala. Saboda me ba za ka tausaya ma 'ya'yanka ba? Za ka tafi ka je ka yi neman kuɗi, duk yadda za ka shiga ka buga, za ka je ka nemo musu abinci su ci, za ka nemo musu sutura su sha. Ka duba yadda muke tausayin 'ya'yan nan, muke jawo su a jikinmu, ba ma son wani abu ya taɓa su. Galibin al'umma yanzu wajen kuɗin makaranta, wajen kuɗin makarantar boko na islamiyya da lafiyan 'ya'yan nan, duk a nan kuɗaɗenmu suke ƙarewa. Kana jin tausayinsu a duniya, amma ba za ka ji tausayinsu a cikin jahannama ba. Wani irin tausayi muke ma 'ya'yanmu wanda nan a nan duniya wanda ba za mu jiye musu faɗawa wata jahannama ba? Ya kamata mu buɗe idonmu mu san abin da muke yi. Ya zama wajibi ka saman ma 'ya'yanka abin yi. Makarantu ga sunan, akwai na boko, akwai na islamiyya. A sama musu makaranta da za su je, kuma idan an sama musu makarantar, a riƙa bibiyar makarantun, me ake koyar da su. Idan makaranta ce da take koyar da addini da tarbiyya da na zamanin, a ƙarfafa musu gwiwa, a ƙarfafa malaman gwiwa. Idan wannan makaranta ba tarbiyya sai dai tsabar karatu, ka fincike ɗanka ka je inda za a ba shi karatu A bashi tarbiyya. Wannan duk yana ƙarƙashin uba. Ka sani Allah zai tambaye ka akan wannan. Ku sani idan ba ku sama ma 'ya'yanku aiki wanda zai shagaltar da su, wanda za su gaji su liƙis, yadda daga sun dawo gida abinci suke buƙata su bacci, to ku san wannan kalma: duk wanda bai saman ma 'ya'yansa aiki ba, wannan 'ya'yan za su je su nemo musu, za su je su nemi aikin kansu. Duk ɗan da bai saman ma da 'ya'yan shi wato jadawali na aiki wanda zai tsara ma 'ya'yan ba, to 'ya'yan ko za su nemo aikin kansu. Kun san ko irin aikin da 'ya'yanmu suke samo ma kansu yanzu. Allah ya sauke. Ya kamata duk yadda za mu yi, yadda za mu mu tsira a duniya domin mu kuɓutar da wannan 'ya'ya namu. Ga wani abu da ake gani sabo, ba kuma sabo ba ne, ya daɗe. Abu ne na tashin hankali, abu ne na tir, abu ne na kaico. Wannan al'ada ko kuma wannan mummunar ɗabi'a ta daɗe a cikin ƙasa, amma da ta yi sauƙi. To yanzu kuma kamar dakonta aka yi ko tsaro ta aka yi ko kuma wasu al'umma ne aka samu suka ƙara assasa wannan barna. Yau ɗin nan da nake muku magana, ranar Alhamis, a garin Kaduna, a layin da aka haife ni, an sami yaro da ake mu'amala da shi ta baya, so iyazu billahi, wanda ake magana luwaɗi. Aka ɗauki yaron nan aka je aka kai shi, aka duba aka ga abin da ke faruwa da shi. Wallahi da aka zo aka tarsa yaron nan a cikin layin nan ƙwaya ɗaya, sai da aka samo 'ya'ya wajen guda 13, yara daga shekara 10 abin da ya ƙasa, wanda mutum ne shi kaɗai yake lalata yaran nan, kuma a cikin unguwa, kuma a cikin ɗakin mata aure, kuma matarsa kuma ta sani. Saboda haka ku kiyaye 'ya'yanku, ku sa ma 'ya'yanku idanu, ku riƙa ganin da suwa suke mu'amala. Idan sun dawo makaranta, a makarantar da wa suke mu'amala? Idan sun dawo unguwa, da suwa suke mu'amala? Wasu za ku ji ana cewa kun cika tsanani, kuna takura yara, kuna kaza. Wuta kake tsorata musu kuma kana musu kwaɗayin aljanna ne. Kai forgetting, kai aikin banza da waɗannan irin masu wannan maganganun. Kai kana ƙoƙarin tattara yaranka ta yadda za a gudu tare a tsira tare, wasu na cewa kana tsanani, kana takurawa. Kai kanka da ba a yi maka tarbiyyar an sa ido a kanka ba, ai ba za ka zama abin da ka zama ba. ‘Ya'yan uwa, ku buɗe idonku. Masu 'yan mata, ku buɗe idonku. Mata na nan a shararai yanzu, banda maɗigo ba abin da suke da 'ya'yan mutane. Wasu daga makarantu ake farawa, idan suka zo za su ci gaba da yin wannan al'amarin. Suna cikin gidanku ba ku san suna yi ba. ‘Ya'yan uwa, ku buɗe idanuwanku. Wannan tarbiyyar ta zama wajibi, ta zama dole. Wallahi sai mun tashi tsaye da taimakon Allah, muna addu'a, kuma ba wai kawai za mu zauna ba, sai mun buɗe idonmu sosai sosai akan waɗannan matsaloli. Kun san wannan kamar wata ɗabi'a ce ko wata al'ada ce. Idan aka ce kakar zaɓe ta zo, za ka ga abubuwa kala-kala. Wannan kuma ba zargi ba ne, abubuwa ne wanda suke tabbatuwa. Wani kaji an ce in kakar zaɓen ta zo ana ta ɗeba mahaukata, ka rasa mahaukata a gari sun ƙare. Wani kuma in kakar ta zo ana ta ɓace ɓace, yara suna ta ɓacewa a rasa wannan. Ko kuma wata kakar zaɓen in ta zo, kaga yau an tsinci mutum can an cire mai ido, yau an tsinci kaza. To wannan kakar ta zo da irin wannan mummunan abu. A ce a layi ɗaya an ɓata yara sama da 13 a cikin layi. To unguwarku fa, kai da kake saurara na, ke unguwarku fa, kin san abin da yake faruwa? Saboda haka ka nemi taimakon Allah, mu nemi taimakon Allah, sannan mu sa ido sosai akan 'ya'yanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu ikon jajircewa wajen tarbiyyar waɗannan yara, ya ba mu iko na sa ido da waɗanda suke mu'amala. Kul ka ga yaronka ya zauna tare da manya wanda suka girme shi. Kul kika ga yaronki yana zama tare da manya, sa'o'in yayansa ko sa'o'in iyayensa, kar ki kuskura ki hana shi, ka hana shi. Za ka ga a unguwanni yanzu sai ga yara sun ɗan taru suna kallo a waya. Waɗanda suka taru nan da su ga duk sun girme su. Me suke kallo? Da Allah kira a Ƙur'ani suke ji ko wani karatun wani malami ake ji? Ka je ka liƙa ga abin da ake kallo. Kakka ba da wannan ƙofa ga 'ya'yanka. Tattara 'ya'yanka musamman a waɗannan lokaci, wanda wannan lokacin ne 'ya'ya suka fi lalacewa, shine tsakanin magariba da isha'i. Ina ɗanka yake tsakanin lokacin da ake sallar magariba da isha'i? Yana gida ko yana masallaci ko yana ina? Allah ka ba mu ikon gyarawa. Muna muku fatan alkhairi. Wannan nasiha ce a gare ni, a gare mu gaba ɗaya, domin a gudu tare a tsira tare. Kar a manta da subscribe da sharing da danna ƙwararrawa da mun samu sabon shirye-shiryen mu mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.